Sunana dai kamar yadda aka sani dai shine Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. To na farko abin da zan ce dai, babban abin da na damuwa da ya same ni a rayuwa na wanda ba zan manta ba shine mutuwar mahaifina Abdulaziz. Mahaifina Allah ya masa rasuwa ina yaro. A lokacin sun rabu da mahaifiyana ina yaro, ya zanto shi ke kulawa da ni, kuma lokaci guda sai ya zo ya rasu. A lokacin da ya zo tafiya asibiti, ya manta da 'yan wasu canjinsa, na ɗauka Abuja na kawo masa. Lokaci ina ɗan yaro kankani, ban wuce shekara 6 ba. To lokacin ya karɓi wannan canjin ya ce, "To Allah ya maka albarka." To bayan ya yi min wannan addu'a aka tafi da shi asibiti. To magana da nake faɗa, har zuwa yanzu ɗin nan, tun rasuwansa ban sake ganin sa ba. Abu na biyu kuma na farin ciki wanda na ji daɗinsa shine lokacin da ina zaune cikin dare da 12n dare, wani bawan Allah na ce masa Salihu, ɗan kasuwa ne, ya zo ya buga min ƙofa ya ce an ɗauke ni Islamic University da take Madina. To gaskiya ranar saboda farin ciki na kwana ban yi bacci ba. To wani a kaɗan daga cikin wanda ba zan manta a rayuwa na ba. Abu na uku shine wanda yake ban mamaki ga mutum musulmi, kuma nan ne musulmi ne wanda shi ya yarda shi musulmi ne, amma kuma a ce masa idan zai yi koyi kar ya yi koyi da kowa sai da wannan annabin, wannan manzon da aka turo masa, amma kuma kaga yana tawaye ya je na koyi da waɗansu wadda ba a turo masa ba, wadda ba a aiko su ba, har ma kuma kaga yana faɗa a kai. To yana cikin abubuwan da suke ban mamaki a rayuwa na wadda zai wahala in manta da irin waɗannan abubuwa. Mu'amala da 'yan siyasa suke yi wa malamai, wannan abu yana cikin abin da yake ban mamaki a rayuwa. Na yi mu'amala da 'yan siyasa. Kasan 'yan siyasa idan suna neman zaɓe, suna neman wata kujera, sukan zo wajen mai karantarwa su ce suna buƙatar addu'ansa, suna buƙatar goyon bayansa. To amma daga lokacin da ka nuna musu goyon baya ko kai musu addu'a ɗin, suna samun wannan kujeran da suke nema, sai ka zama abokin gabansu. Abin da zai tabbatar da haka, akwai ɗan siyasan da ya zo gurina ya nemi addu'a, ya nemi shawarwarina, ya nemi goyon bayana, ya nemi goyon bayan ɗalibaina, duk dai ta hanya na. Duk waɗannan abubuwa ne masa iya ƙoƙari na in ga ya kai ya cimma ga burinsa. Amma abun mamaki sai ya zanto ta sanadiyyar wannan ɗan siyasa ɗin nan, DSS sun zo sun kama ni, sun kai ni kurkukun su a Abuja. Sai da na yi sati guda cikin Ramadana, aka hana ni haɗuwa da iyalaina, aka hana ni haɗuwa da 'ya'yana, aka hana ni haɗuwa da ɗalibaina, aka ma yanke min karatuna, duk saboda shi. Na ƙarshe kuma na biyar shine ɗan adam ya san zai mutu amma kuma baya shirya wa mutuwa. Ɗan adam ya san zai mutu, ana mutuwa a gabansa, kuma kullum ana mutuwa, amma sai ka ga cikin ajandan mutum ba mutuwa a ciki. Har wani lokaci ma idan wani ya mutu sai kai mamaki ka ce, "A yau su wane ne aka tafi lahira, yau su wane ne aka je wurin Allah." Don haka ga rayuwarsa gabaki ɗaya bai tanadi mutuwan ba, ba ta cikin ajandansa, ba ta cikin tunaninsa. Shi kawai duniya, ina za ka je neman duniya, ina ka dawo duniya, ya zauna duniya, ya tashi duniya, ya kwanta duniya, gaba ɗaya bai tanadi komai ma lahira ba. Sai ka ji kuma kwatsam ya mutu. To wannan yana cikin abubuwan da suke ban mamaki game da ɗan adam. Wannan shine abu na biyar na ƙarshe wadda a rayuwana kullum suke cikin zuciya na, ba dan manta da su ba.